أصدق الحديث كتاب الله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, a wannan masallaci na Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 22 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda yake daidai da 22 ga watan uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin Suratul Nur, da za mu ci gaba da tafsirin aya ta biyu a cikin wannan sura. Kafin haka muna marabtar bakinmu da suka zo daga Katsina a ƙarƙashin jagorancin Malam Adam Hussein, tare da Malam Aminu da Malam Abdullahi da kuma Malam Hussein. Muna musu barka da zuwa, muna fatan yadda suka zo lafiya, Allah subhanahu wataala ya mai da su lafiya, kuma Allah ya sa musu wannan ziyara a cikin mizanin su na ayyukan su na ƙwarai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة، ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mace mazinaciya da namiji mazinaci idan suka yi zina, fajlidu kulla wahidin minhuma, to ku yi wa kowane ɗaya daga cikin su bulala mi'ata jalda, bulala 100. Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kada tausayi ya kama ku dangane da su cikin wajen tabbatar da hukuncin addinin Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance masu yin imani da Allah da ranar lahira. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, kuma wata ƙungiya ta mu'minai su halarci yayin da ake musu haddi. Wani aya kamar yadda muka fara fassarar ta a kwana biyu da suka wuce, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan hukunci bayan hukuncin da ya ambata a cikin suratul Nisa'i, wanda anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce in an samu shaidu guda huɗu wanda suke tabbatar da cewa wata ta yi lalata, ta yi zina, to a tsare ta a gida har mutuwa ta zo ta ɗauke ta, ko kuma Ubangiji ya samu mata wata mafitar daban. Hakanan idan namiji ne, shi kuma Allah ya ce a yi ta nuna masa tsangwama, a yi masa abin da zai cutu har sai ya tuba ya gyara. Ce wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum, fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. Ubangiji ya sanya dokar a wancan a farkon lamari shine mace a tsare ta. A namiji ba a ce a tsare shi ba, saboda namiji akwai wasu a ƙarƙashinsa, yana kula da cinsu da shansu da al'amuransu. Saboda ka tsare shi ɗin zai shafi waɗanda suke ƙarƙashinsa. Yana da iyali, Iyalinsa za su cutu da tsare shi, saboda haka shi sai ba a ce a tsare shi ba. Ita kuma mace sai aka ce a tsare ta saboda barinta kuma ta ci gaba da yawo ko ina ta ga dama, wanda zai iya sa ta ci gaba da abin da take yi. Saboda haka akwai hikima da ta sanya hukuncin a farko ya kasance a haka, don kada wasu waɗanda suke tsangwama game da sha'anin hukunce-hukunce na musulunci, masu rajin kare haƙƙin ya mace, su ce a nan ba a yi wa mace adalci ba, ita an ce a tsare ta, shi kuma namiji ba a ce a tsare shi ba. To idan kasancewa a ruhin Islama ita ce ita mace kula ake da ita, shi kuma namiji shi yake fita ya nemo. Saboda haka za a ce ita a tsare ta don barin ta ta yi ta yawo inda take so zai sa abin ya ci gaba. Shi kuma ba a ce a tsare shi ba don waɗansu za su cutu da tsare shi. To wannan shine hikimar sanya dokar da farko ta kasance haka. To Allah ya ce hatta ya tawaffahunna al-maut aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Ubadah ibn Samit, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khudhu anni, khudhu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Al-bikru bil-bikri jaldu mi'ah wa nafyu sana, والثيب بالثيب الرجم. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni, khudhu anni, ku karɓi hukunci daga wajena, ku karɓi hukunci daga wajena. Qad ja'ala Allahu lahunna sabila, Allah ya saba musu hanya, ya saba musu mafita. Albikru bil bikr, idan saurayi da budurwa ne aka samu sun yi wannan aika aika, Annabi ya ce jaldu mi'atin wa nafyu sana, ayi bulala 100 tare da korar mutum daga garinsa tsawon shekara guda. Wasayyibu bisayyibi jaldu mi'atin warrajum, idan kuma wanda suka taɓa yin aure ne ko suke da aure, to za a yi bulala 100 tare da arrajum, wato jefewa. Wani aya da ta zo cikin Suratul Nur ta bayyana mana hukuncin wanda aka samu yayi zina, namiji ko mace. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Malamai suka yi ijma'i gaba ɗaya akan cewa ayat tana maganar hukuncin wanda yayi zina ba mai aure ba, ba wanda ya taba aure ba, ba wanda ya taba aure ba, wanda yake albikir, wato saurayi ne ko kuma budurwa ce wanda ba taɓa aure ba, sannan ya zanto mai hankali balagagge, sannan ya zanto a ɗa ba bawa ba. To wanda ya cika waɗannan wato hukunci shine Allah ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, duk wanda aka samu ai masa bulala 100. Sannan sai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo da cewa wanda aka same shi, shi kuma bayan yana da ya samu ya taɓa yin aure ko yana da ma aure, shine al-muhsan, wanda ya samu ihsani. Sharuɗan hasana guda shida ne. Shurutul hasanati fi sittatin fa khudha 'ala an-nass al-mustafhima: bulughun wa aqlun wa hurriyatun, wa rabi'uha kaunuhu muslima, wa aqdun sahihun wa wat'un mubahun, mata ikhtalla shartun lan yurjama, mata ikhtalla shartun falan yurjama. Waɗannan su ne sharɗan muhsan, wanda za a yi jefe shi in an same shi da laifi, da laifin zina. Na farko ya zama ya balaga, ba yaro ne kankani wanda bai kai munzalin balaga ba, ko yarinya kankanuwa wacce bata kai munzalin balaga ba, shine bulugun. Wa aqlun kuma ya zama yana da cikin hankalinsa, ba mahaukaci ba, ba mai taɓin hankali ba. Sanan sharaɗi na uku ya zama ɗa ba bawa ba. Bawa ko baiwa su ana musu bulala ne rabin abin da ake waɗa. Fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma 'ala al-muhsanati min al-'azab. To zama ɗa ne ko ya ce, ba bayi ba. Sannan na huɗu ya zama musulmi, ba kafiri ba. Kafiri ba a masa shari'a da dokar da bai yi imani da tukunna gundun ba gaba ɗaya, sai dai idan a shari'arsa haka yake, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka jefe wasu, wani bai Yahudi da wata bai Yahudiya, Saboda haka yake a cikin littafin su na At-Taura. Saboda haka sai ya lizumta musu hukuncin littafin su da suka yi imani da shi. Shine ya ce wa rabuha kaunuhu musliman, sannan wa aqdun sahihun, ya zama da yayi aure, ingantaccen aure, ba aure na je kana yi ka ba irin auren mutu'a ba, aure na sosai, na gaske, na gaske, na gaskiya, ba ya aure irin auren kashe wuta ɗin nan ba da za a ɗauke shi haya. Wannan auren banza ne, baya mai da mutum muhsan, ko kuma auren mutu'a ko nikahu shigar. Duk wani aure da shari'a ba ta yarda da shi ba, to wani ba zai mai da mutum ya zama muhsan ba, sai ya zama aqdun sahih. Sannan wa wat'un sahih, ya zama da ya tare da ita da gaske, ba kawai an daura aure ba yana wani guri tana wani guri, ya zama da akwai an yi biki ta ya tare da ita. To idan aka samu ɗaya daga cikin sharuɗan nan an samu tangarɗa a ciki, ma takhtalla shartun falan yurjama. Saboda aka rasa sharaɗi ɗaya daga sharaɗin nan, to ba za a jefe shi ba. To wannan shine hukuncin da ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyoyi da dama, ba ta hanya ɗaya ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki da shi, sahabbansa al-khulafa'ul arba'a ar-rashidun suka yi aiki da shi, haka nan duka al'ummar musulmi gaba ɗaya suka yi ittifaki da shi, in banda khawarij da mu'tazila, waɗanda daman su sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam su ɗauke ta a bakin komai ba. Mu'tazila suna gabatar da tunanin hankalinsu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, su kuma khawarij daman ba su yadda ba da sahabban ba, galibin sahabban ma duk sun kafirta su. Saboda haka su suka ƙi yarda da wannan hukuncin, amma ba su ba, kafatanin al'umma ta karɓi wannan. Saboda haka ana da sunna mashhura ko ba mutawatira, sannan kuma ana da ijma'i na malamai akan wannan sunna din, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hukuncin jefe wanda aka same shi da laifi dubu-dubu, ya taɓa yin aure kuma ya cika sharuɗan da aka ambata, a jefe shi. Kuma Annabi ya jefe Ma'iz, ya jefe Al-Ghamidiyya, ya kuma jefe waɗanda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira da Zaid ibn Thabit, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ughdu ya Unais, fa in i'tarafat, ughdu ya Unais ila imra'ati hadha, fa in i'tarafat farjumha." Kaje ya Unais zuwa ga matar wannan mutum, idan ta yadda cewa ta yi zina ka jefe ta. Ya kuma je ya samu tabbaci daga bakinta cewa eh, ta yi. Ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biha farujimat. Annabi ya umarni aka jefe ta. To da ire-iren wannan, sannan a lokacin khalifancin al-khilafar rashida nan ma an jajjefa wasu. Je mun faɗi al-hurasha, wata mata da Sayyidina Ali ya mata bulala da ranar Alhamis, ya kuma jefe ta ranar Juma'a, yake cewa: "Darabtuha bi kitabillah wa rajamtuha bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Ire-iren wannan suna da yawa. Saboda haka waɗanda suka zo daga baya-baya suka ce wannan hukunci yayi tsanani, bai halatta a ce shi ne hukuncin da za a yi wa mutum dan an same shi da laifin zina ba, wannan hukuncin yayi tsanani, suka yi ƙoƙarin kore shi daga shari'ar musulunci, suka ƙi tabbatar da shi saboda wata shubuhohi, ko dai su ce ayar da ta zo cikin Suratul Nur ta shafe abin da yake sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato da farko Annabi yana jefewa, daga baya Suratul Nur da ta sauka ta shafe wannan, aka daidaita hukuncin da cewa azzaniyatu wazzani, da wanda yake mai aure da wanda bai taba aure ba, duk hukuncin su ɗaya. Suka ce ayar gaba ɗaya ta shafe waccan sunna din, tare da cewa babu wani abin da yake nuna musu cewa ayar ta gabaci hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ayar kuma ba haka ba ne, domin ayar ghayatu ma yuqal, ƙarshen abin da za a faɗa a ce ta sauka daga shekara ta huɗu ko har zuwa shekara ta shida, saɓanin da ake game da yaushe ne Suratul Nur ta sauka, abin da ya baya wuce shekara ta shida, ta huɗu, ta shida. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefe wasu bayan wannan lokacin, har ma Abu Huraira ya halarci lokacin da aka jefe wasu.
Abu Huraira ya halarci wannan, duk da cewa Abu Huraira bai musulunta ba sai shekara ta 7 bayan yaƙin Khaibar, a lokacin ya musulunta, amma kuma ya halarci sanda aka jefe wasu daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a jefe shi. Haka na Abdullahi dan Abbas ya halarci jefe wasu, tare da cewa bai zo Madina ba tare da mahaifiyarsa shi a shekara ta 9, amma duk da haka ya samu ya halarci jefe wasu da aka yi, kamar yadda za mu gani nan gaba. Don haka magana cewa ayatu suratul Nur ta shafe aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama bata taso ba ga duk wanda ya dubi abin. Sannan ko maganar cewa hukumar ta yi tsauri, ta yi tsanani, ya za ce a jefe mutum? Idan aka lura, duk waɗanda za su riƙa ganin wannan, to ba sa ganin girman laifin ne. Abin yana samo asali ne daga rashin ganin girman laifin. Yayin da mutum ya ga laifin bai kai ya kawo ba, to zai ga hukumar da aka ce a yi ta yi tsanani. Amma idan da yana jin girman laifin, to da zai san cewa hukumar ba mai tsanani ba ce. Hukuma ba ta yi tsanani ba domin a ba wa al'umma kariya. Mun sani cewa wanda yake ma'auraci ko kowace da take matar da take da aure, idan ya zama an bar ƙofar yin lalata, to za ta shigar da 'ya'yan da ba nata ba da yawa a gidanta. Za a shigo da mutane 'ya'yan wasu, shi ba zai shigar ba da wasu 'ya'yansa a wani gidaje, wanda kuma wannan duk zai kawo rikirkicewar nasaba, zai kawo dangantaka duk za ta rikirkice, har ba watakila a iya samun ma auren bahari, wani je ya aure tare da cewa wanda zai aura ɗin 'yan uwansa ne, amma saboda an kai shi wani gida ya taso a can a matsayin ɗan wancan gidan, da ya zo ya nemi 'yan uwarsa ya aura ba a sani ba. To abubuwa da yawa da sha'anin gado da zai rikice, mutum ya taso ya ci gadon da ba nashi ba, a ɗauki gadon wasu a bashi tare da cewa shi ba wanda ya cancanci wannan gadon ba ne. To abubuwan da za su iya caɓewa, shi yasa ya zama da an saka wato doka mai tsanani ta yadda za a kare. In kula maganar budurwa da saurayi kawai aka ce a yi musu bulala, bulala 100 a ƙyale su. Saboda idan mace budurwa ce aka ganta da ciki, an san ba wani wanda za ta liƙa wa cikin, yana da auren su ta liƙa masa cikin in ba shi ya yi cikin ba. Saboda haka ba maganar a samu wannan. Shi yasa a sha'aninsu ya zama na an abin nan. Sannan akwai har ila yau wani malhas da Ibn al-Qayyim ya ambata a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa wajen tsananta hukunci. Wani lokaci akan tsananta hukunci ko a sassauta hukunci duba da irin abin da zai iya jawowa a fada cikin irin laifin da aka fada. Akwai wani laifin da abubuwan da za su ja faruwarsa suna da yawa, wato abin da zai ja mutum ya fada cikin wannan laifin suna da yawa. Akwai kuma wanda laifin abubuwan da za su sa mutum ya fada cikinsa ba su da yawa, kusan ba a fitira ta ɗan adam, wato ana kyamar abin. To idan ya zama da addawa'i, abubuwan da za su sa a fada cikin laifi ya zanto suna da yawa, to akan sassauta hukunci, saboda dan masu laifin za su zama suna da yawa. To akan yi hukuncin da sauƙi, saboda za a yi wa mutum uzuri da cewa abubuwan da za su sa shi wannan laifin suna da yawa a tare da shi. Saɓanin wanda dawa'in da za su hana shi laifin su suke tare da shi ba, amma kuma ya auka laifin, to sai a tsananta hukuma a kansa. Misali, luwaɗi, hukuncin luwaɗi za mu ga cewa hukumar da Allah subhanahu wataala yawa mutanen Annabi Lut ta fi sauran al'ummomi da aka halaka, har ma da wanda aka halaka su akan shirka, akan kashe annabawa da sauransu. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. كدوبا سيدا أكا cicciɓa garin gaba ɗaya aka yi sama da shi, sannan aka kifo shi ya taho ƙasa, sannan kuma aka biyo su da ruwan duwatsu na wutar jahannam, kuma duwatsu masu bibiyar juna, sijjilin mandud, masu bibiyar juna. Babu wata al'ummar da aka halaka ta irin wannan halakarwa. Saboda me? Saboda abin da suke yi wani abu ne wanda a fitra ma ta ɗan adam tana kyamarsa, ko a cikin dabbobi ba za ka ga irin wannan ba. Shi yasa annabi Lut yake: atatuna alfahishata ma sabaqakum biha li ahadin min alalamin.
Ku zo kuna alfashar da ba wanda ya taɓa yin ta a duniya. Saboda haka abin da zai sa a guji abin ya fi yawa, ya fi zama tare da mutum akan abin da zai sa a yi abu. Saboda haka kuma a duk da haka mutum ya je wannan laifin, sai a tsananta hukuma a kansa. Yasa za ga malamai suna cewa da aka samu da wannan laifin, ba a la'akari da cewa ya taba aure, bai taba aure ba, ba a la'akari. Yawancin malamai abin da suka tafi a kansa kenan daga cikin sahabbai da tabi'ai, ba magana sai ya taba aure, ba kamar zina ba, in ya taba aure, in bai taba aure ba a masa bulala. Wannan ko bai taba aure ba za a kashe shi, saboda laifinsa yana da girman gaske. Duka fitira ta ɗan adam tana kyamar wannan, ko a cikin dabbobi ba a samun irin haka. Shi yasa sai aka tsananta hukuma a kansa. Sabanin wanda yake akwai wanda da'i na halitta da Allah ya yi, gariza ta ɗan adam da Allah ya sa mutum. To in ka dawo batun zina, wanda yake da aure yana da hanyar da zai kare kansa, sabanin wanda ba shi da aure. Sabanin wanda ba shi da aure, watakila abubuwa su zo da yawa su ja shi har ya fada cikin wannan laifin. Saboda haka aka sassauta hukunci a kansa sama da wanda yake shi yana da aure, ko yana da hanyar da zai aure, ko ya taba aure, ya sanya ake riƙe mata. To wannan duka in aka duba hikima ce daga cikin hikimomi na shari'a. To saboda haka babu maganar cewa an tsananta. Sannan in ka duba zaka ga hatta hanyar tabbatar da laifin shi ma yana ɗan wahala, duk da cewa gashi an ce in aka samu shaidu, fastashidu alaihin arba'atan minkum, aka samu shaidu huɗu a yi musu wannan hukunci. To kafin a iya samun shaidu hudun fa, kusan a tarihin duka waɗanda aka jefe a tarihin musulunci babu wanda aka samu shaidu huɗu aka jefe shi da shaidu huɗu, babu wanda aka samu wannan tare da shi. Za ka samu duka waɗanda aka jefe itirafi ne, sukan zo su ce su sun yi. Wani lokaci annabi ta kau da kansa ma, ya ta kau da kansa, sai ta damunsa, kamar da ya faru da Ma'iz da kuma Alghamidiyya. Saboda haka za ka ga cewa hanyar da za a tabbatar da samuwar abin tana da wahala. Sannan da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya shaidu huɗu, fastashidu alaihi da arba'atan, shaidu huɗu, wanda duk zai zo yana lalata har ya zanto mutum huɗu adalai sun iya kama shi, wannan rashin kunyarsa ta yi tsanani, ya kai wato yanayin da ba ma ya koyewa, kuma bai ƙi kowa ya gani ba. Wasu malamai har suke cewa kiran mai wannan laifi da azzaniyatu wazzani alama ce da cewa zinar ta zama musu ɗabi'a, har sun cancanci su zama masu mazinata. Domin yin laifi sau ɗaya ba shi yake sa ka zama mai wannan laifin dimin da'iman ba. Wani yana yin laifi sau ɗaya kuma da ƙarshe da dama ba zai saki ba. Amma ta hadda suka zama azzani, ya zama azzani, alama ce ta cewa ta'awwada ala zina, sun saba. To saboda saba wanda suka yi har ya zanto ma ba sa ɗaukan wani mataki na kare kansu, ila za su yi abin ma a bainar jama'a ko inda jama'a za su iya ganin su har a samu shaidu huɗu. To kaga wanda suka kai irin wannan mataki na fujur, to kawar da su daga cikin al'umma ya fi a ba su, saboda lalacewarsu ta kai yadda za su yi wa al'umma illa. Da kuma al'umma, musulunci yana duba gina usra, gina gida iyali nagartacce, gida nagartacce, wannan shi ne tubalin ginin al'umma. Idan aka samu gida ya sukurkuce ya lalace, to al'umma ma haka za ta zama lalatacciya. Saboda haka ake musulunci ya ɗau tsauran mataki wajen ba wa usra himaya, a kare gida iyali, kada wani abu ya zo ya samu ya bata wannan iyalin, wanda bacewar iyalin kuma shine zai sa bacewar al'umma. Al'umma in ta ɓaci shikenan, babu kuma wani abu da za a gani na ci gaba. Saboda haka duk waɗanda suke inkarin wannan hukunci suna mantawa duk da waɗannan abubuwa wanda musulunci da ya gindaya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni da cewa in aka same su da wannan laifi to a yi musu bulala 100, kowa a yi masa bulala 100. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wala ya'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah.
La ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah. Kada tausayi, kada ku ji tausayin su wajen tabbatar da hukuncin addinin Allah, saboda wanda ya shar'anta wannan hukunci yafi kowa tausayi, arhamur rahimin ne. Kuma duk da haka ya shar'anta wannan hukunci. Saboda haka ba maganar kai ka ce za ka yi nuna tausayi wajen rashin wato zartar da wannan hukunci. Ubangiji har ya ƙara ƙaimin a tsaya a ga an ɗabbaka wannan hukuncin da faɗarsa in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kuna imani da Allah da ranar lahira. Dan a nuna maka cewa sha'anin mai imani da Allah da ranar lahira ba zai taɓa sassauci wajen ɗabbaka wannan shari'a ta Ubangiji ba. Kuma ɗabbaka wannan shari'a ta Allah subhanahu wataala kamar yadda take a nan shine alamar cewa mutum ya yi imani da Allah da ranar lahira. Wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira shine zai ɗabbaka wannan. Wanda kuma bai ɗabbaka wannan shari'ar yadda take ba, to akwai ayar tambaya game da imaninsa da Allah da ranar lahira. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin fatawa yana da magana akan wannan, yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya hana mu mu ji tausayi wajen ɗabbaka hukuncin haddi ga mazinata, bal nuqimu alaihim alhadd, mu tsaya mu ɗabbaka musu haddi. Fa kaifa bima huwa duna zalika min hajarin wa adabin batinin wa nahyin wa tawbihin wa ghairi zalika. To kaga idan ya zanto a nan haddi aka ce kakka ji tausayi, kaga kenan idan an ce ka kaurace ma wani mai laifi ko ka kaurace wa wani mai barna, bai kamata tausayi ya zo nan ba. Ko ka ladabtar da wani wanda ya cancanci a ladabtar da shi, ko ka tsawatar masa, maganar tausayi bata taso ba. Wa bihadha yatabayyanu laka anna al-uqubat ash-shar'iyyah kullaha adwiyatun nafi'a yuslihu Allah biha marad al-qulub. Da wanda ne zaka gane cewa duka haddi da uqubobi da Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta a littafinsa ko kuma a musulunci, zaka samu dukkan su magunguna ne, magunguna ne da suke magance cututtukan zuciya. Samar da waɗannan hukumomi laisa hiya al-ghayatu li haddi zatiha. A musulunci bai samar da waɗannan dokoki ba dan kawai a ga cewa an yanke ma wani hannu a ji daɗi, a ga an sare ma wani kai a ji daɗi, a ga an yi ma wani bulala a ji daɗi. Ba dan wanda musulunci ya kawo wannan ba. Duk da cewa duk waɗanda suke ƙoƙarin su ɓata addinin musulunci da shari'arsa, in suka tashi bayanin musulunci sai a yi ta bayanin hudud. Ce kuna sa a ka shari'ar musulunci, wato kun yarda a yanke kan wani, kun yarda a tsatse masa hannu, kun yarda kaza kaza kaza, sai a yi ta ambatar hudud. Kai ka ce hudud su ne gaya, su ne ƙarshen shari'ar musulunci, tare da cewa su hudud an shar'anta su ne saboda su bawa wato al'umma kariya, ta samu kyakkyawar rayuwa, ta samu kyakkyawar tarbiyya. Su kamar magani ne da ake tanada don mara lafiya, amma ba za ka ce kowa idan an tanadi magani yana da ɗaci ko yana da wahalar sarrafawa, mutane su riƙa gargaɗi akan magani ba, ko a riƙa tsoratar da mutane a gina asibiti ko wani abu. An tanade shi ne halin larura. Idan larura ta samu, to ga yadda za a magance wannan larura. To hudud haka suke, kamar magunguna ne waɗanda aka tanada saboda in an samu rashin lafiya a yi amfani da irin da waɗannan magunguna don su warkar da wannan rashin lafiya. To rashin lafiya na zukata, wanda shine mafi munin rashin lafiya, waɗannan hudud suna amfani wajen magance waɗannan rashin lafiya. Saboda haka wahiya min rahmatillahi bi ibadihi. Saboda haka waɗannan hudud da Allah ya sanya duk suna daga cikin rahamar Ubangiji ga bayinsa, wa ra'afatihi bihim, da tausayawa da ya muke musu, kuma sun shiga cikin fadar Allah illa rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Faman taraka hadhihi ar-rahmata an-nafi'a, ce wanda duk zai bar wannan rahamar mai amfani, li ra'fatin yajiduha bil marid, saboda yana tausayawa mara lafiya, ya hana shi magani. A ce ga mara lafiya sai an yi masa operation, ya ce ba za a yanka masa jiki ba, ya hana. Ko a ce sai an masa allura, ya ce ba za a masa allura ba, yaro ne kankani, ba zai yadda a tsira masa allura ba.
Ko ga wani magani amma yana da ɗaci, ya ce ba za a bashi ba, shi yana tausaya masa. To kaga wanda duk ya ce wannan tausayin zai nuna wa mara lafiya, mala ya ce fa huwa allazi a'ana ala azabihi wa halaki. In ya ci gaba da zama cikin azaba ta rashin lafiya da raɗaɗi, to wannan da ya hana maganin shi ya taimaka ya zauna cikin wannan rashin lafiya. In ya halaka ya mutu a dalilin wannan rashin lafiya, shi wanda ya hana a bashi magani shi ne ya taimaka bisa halakarsa. Wa in kana la yuridu illa alkhaira, koda kuwa shi zai riƙa magana da baka yana cewa shi saboda yana tausayin mutumin nan, yana abin da ɗinsa bai kamata. Akwai wanda zai yi rashin lafiyar da sai an yanke kafarsa, wani sai an yanke hannunsa, wata sai an yanke mamanta. Wani ya ce shi gaskiya ba za a yi wannan ba, kuma ƙarshe cutar ta ci ta cinye jiki har mutum ya mutu gaba ɗaya. To kaga shi ko da zai nuna tausayawa ce, amma kuma ala haƙiƙa shi yayi abin da ya zanto sanadiyar mutuwar wannan mara lafiya. Ibn Taymiyya ya ce iz huwa fi zalika jahilun ahmaq, duk wanda zai wannan jahili ne wawa, ba shi da hankali. Kama yaf'aluhu ba'd an-nisa'i war-rijal al-juhal bi mardahum, ya ce kamar yadda wasu mata da wasu maza jahilai suke wa marasa lafiyarsu, wa biman yarabbunahum min auladihim wa gilmanihim wa ghairihim, da waɗanda suke tarbiyar su, suke kula da renansu, yaransu da yaran da suke ƙarƙashin su. Saboda tana jinyar wani nata, ta hana a yi masa wani abin da zai taimaka masa wajen warkewarsa, dan tana jin yana wahala in an masa wani magani da ake bashi, duk sanda ya sha maganin sai ya wahala, ko wata allura ce mai wahalar da shi, sai ta hana saboda tana jin tausayinsa. To kaga wannan akwai jahilci, akwai wauta. Ko kuma wanda suke da yara a ƙarƙashinsu suna tarbiyyarsu, amma kuma ba za su yadda a taɓa yaron ba, ko a rankwashe shi, ko a dungure masa kai, ko a yi masa faɗa. Su suna ga wannan hantara ce, ana takurawa yaransu. Akwai waɗanda ko a islamiyya, malamin islamiyya ya ɗan kwankwashi ɗansu, sun cire shi daga islamiyyar, ko in ba a isa ba su kai malamin ma police station, sai ya dakan musu ɗa. To shi da Ibnu Taymiyya yake cewa kaga waɗannan wawaye ne, sakarkaru ne. Fi tarki ta'dibihim wa uqubatihim ala ma ya'tunahu min ash-sharri wa yatrukunahu min al-khairi. Su ƙi musu uquba, su ƙi hora su akan abin da za su aikata na sharri ko kuma abin da za su ƙi na alkhairi, sai su ce ba za su yi musu komai ba, ba za a taɓa su ba. Musulunci ya zo da hanyoyi na ladabtarwa iri-iri, daga ciki akwai duka, amma ba duka wanda zai fasa jiki ba. In ana tuna karatunmu da muka wuce, hatta waɗannan da aka kama sun yi zina, ta kai fajiri dohum, ku yi musu dukan da za su ji raɗaɗi a fatar jikinsu, amma ba ku fasa fatar jikin ba. Sai aka ce dukan ko abin da ɗin ƙobar kar ta wuce jild, shi yasa ma amfani da kalmar fajliduhum akwai dilala bayaniya a ciki. Fajliduhum kar ta wuce fatar jiki, saka ba a yarda ka yi amfani da abin da zai fasa wa mutum jiki ba. To irin wannan dukan wanda yake nuna fusata, yake nuna tsawatarwa, musulunci ya zo da shi, ya zo da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama hadisin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi da yake cikin sunan Abi Dawud, Musnad Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa muru auladakum bis salati li ashrin wadribuhum alaiha li sab'in wadribuhum alaiha li ashr. Ku umarci yaran ku su yi sallah lokacin da suka kai shekara 7, in sun kai 10 ba ku dake su. Annabi ne da bakinsa ya faɗa, kai ce ku dake su. Haka nan Allah ya faɗa game da mata, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. A cikin matakai da aka bawa miji ya ɗauka na hora matarsa, aka ce fadribuhunna shine mataki na ƙarshe, wanda zaka ga duka inda malamai suka yi bayani da inda aka samu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba a duka ga wanda yake gairu mubarrih, ba wanda yake mai fasa jiki ba ko mai sa jiki yayi rudu-rudu, ba wannan ba, wannan ba shine shari'a ta yadda da shi ba. Duk wanda yayi wannan to ba hanyar da shari'a ta yi umarni da ita wajen horo ya bi ba, wanda ya bi son zuciyarsa ne. Wannan ko ba zai sa a soke hanyar da Allah ya kawo ba. Don akwai masu ƙoƙarin fadribuhun da din su hana gaba ɗaya, Ce fadribuhum alaiha li ashrin sahana, wanda kuma nassi ne na Alqur'ani, nassi ne na hadisi, babu wani abin da zai iya karɓa na tawili. To saboda haka ita uquba daidai take da magani, daidai take da magani da ake ba marasa lafiya dan su sha su warke daga cutukan da suke. To haka nan ita ma uquba shar'iyya haka take, daidai take da wannan magani da za a ba wa mara lafiya dan a raba su da abin da suke tare da shi na aikin sharri, ko kuma a sa su su yi abin da yake mai kyau. Yace to wanda suke hana irin waɗannan hukumar kamar mutane ne maza ko mata jahilai waɗanda suke hana a taɓa 'ya'yansu, ko su ba za su taɓa 'ya'yansu ba, ba su dankwafe su ba, ba su yi musu tsatsala musu abin nan tsintsiyar kwakwa ba, saboda wai suna tausayin su, suna son su. Fa yakunu zalika sababa fasadihim wa adawatihim wa halakihim. Wannan kuma irin shagwabar da suke nuna musu sai ta zanto ita ce sanadiyar lalacewarsu, sanadiyar lalacewarsu. Kuma su dawo daga baya ma, bayan sun zama lalatattu, bayan sun girma, su da suna gaba da iyayen, har ma suna ga cewa iyayen sun hana musu rawar abin rawar gaban hantsi. Ba a sha'a ba ma su yadda za su yi su aika iyayen lahira don su ci gadon su. Duk wannan tana faruwa saboda mummunan tarbiyya da aka bayar. To shi ne malam ya ce wa minan nasi man ta'khudhuhu ar-ra'fatu bihim li musharakatihi lahum fi dhalika al-marad. Ce wani kuma zai riƙa tausaya musu saboda shi ma yana da wannan cutar. Wato zai ga ana hukunta wani mai laifi, ya ga hukuncin yayi tsanani, saboda shi ma in aka matsa da bincike za a iya gano shi yana da wannan laifin, kuma shi ma hukuncin za a yi kansa. To gara ya nuna tausayi ga wanda suke tare da shi a cutar. Yace wa zawqihi ma zaquhu min quwwati shahwati wa burudati alqalbi wad diyatha, saboda shi ma yana jin abin da su waɗannan masu laifin suke ji, waɗannan abin da masu laifin suke ji na ƙarfin sha'awa da kuma macewar zuciya da kuma rashin kishi da yake tattare da su. Fa yatruku ma amara Allah bihi min al-uquba, don haka in uquba ta zo gabansa, wanda shi ne zai ɗau matakin yin wannan uqubar, sai ya barta, sai ya watsar da ita, saboda shi ma yana da wannan cutar a tare da shi. Wa huwa fi zalika min azlami an-nasi wa adyasihim fi haqqi nafsihi wa nuzara'i. Kaga a nan ya cuci kansa, ya cuci kuma waɗanda aka kawo su domin ya yi musu hukuma ta tsarkake su, su ba ya cuce su, ya zalunce su. Wa minhum man ta'khudhuhu ar-ra'fatu li kawni ahad az-zaniyayn mahbuban lahu. Mala ya ce wani kuma zai jika tausayawa saboda ɗaya daga cikin waɗanda suka yi zina ɗin yana son sa, wato saboda masoyinsa ne ko saboda ɗan uwansa ne. To shikenan sai ya riƙa tausayawa, yana ga cewa wannan ukubar da za a yi masa ta yi masa tsanani. Faman lam yakun mubghidan lil fawahish karihan laha wa li ahliha wa la yaghdabu inda ru'yatiha wa sama'iha lam yakun muridan lil uqubati alaiha. Malai ce duk wanda baya jin bacin rai in yaga ana laifi, baya jin bacin rai ya ga masu laifi, ransa baya wani motsuwa ko gezaunan ya ga ana saba wa Allah, duk wannan bai dame shi ba, bai dame shi ya gani da idansa ba ko ya ji labari, to wannan ba zai taba so ya ga an yi wa masu laifin hukuma ba. Kuma galibi abin da zai ke faruwa kenan, duk waɗanda suke sukan hukunce-hukuncen shari'a musulunci suna tarayya da masu laifuffukan ne a cikin laifukansu, sannan kuma laifuffukan ba su da wani nauyi akan zuciyarsu, ba sa jin nauyin an keta wata alfarma ta Ubangiji, ba sa jin wannan. Kuma suna ɗaukan masu laifin nan wasu ‘yan uwansu ne na ƙud da ƙud, saboda haka ba za su so a ce an yi musu shari'a wacce za ta ƙunshi uquba irin wannan ba. Inna ar-ra'fata war-rahmata yuhibbuhum Allah ma lam takun madiyatan li dinillah. Mala ya ce ana son tausayi da jin kai, amma matuƙar tausayin da jin kan ba zai tozarta addinin Allah ba, ba zai sa addinin Allah ya lalace ba. Saboda haka dukkan tausayin da zai sa a yi watsi da wani hukuncin Allah, to wannan ba tausayi ba ne, wannan ba tausayi ba ne. Ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam tausayi. In dai tausayi ake magana, to ba wanda tausayinsa ya kama kafar tausayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi rantsuwa ce, wallahi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha.
Da Fatima yarsa za ta yi sata, zai yanke hannunta. Cewa ke bad'atun minni, yace wani ɓangare ne na jikina, Fatima wani ɓangare na jikina. Amma duk da haka faɗa yake yi da babban murya cewa duk ko ita ce ta yi sata, sai ya yanke hannunta. To kaga idan tausayi ne, ba wanda ya kai shi. Amma duk da haka ya ɗabbaka hukuncin Allah, domin duk tausayin da zai sa a tozarta hukuncin Allah, wannan ba tausayi ba ne abin yabawa. Sannan Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, wata ƙungiya ko wata jama'a daga cikin mu'minai su halarci sanda ake musu haddi, sanda za a yi wa wannan mai laifi haddi, to a samu wasu daga cikin mu'minai sun halarci lokacin, sun halarci wurin, an yi masa haddi a gabansu. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira wannan buladar da za a yi musu akan da suna azaba. Bal yashhad azabahuma, ita ce wannan buladar da aka ce a musu 100. Saboda me? Saboda ya nuna cewa za a dake su ne da abin da za su ji zafi, ba dukan da za su tashi suna dariya su kakkaɓe jikinsu ba, dukan da zai sa su ji lalle an dake su. Sannan kuma saboda ta ƙunshi wato kunyatarwa, duk mutumin da aka kai shi gaban mutane aka yi masa bulala, to babu shakka an kunyata shi, an kunyatar da shi. Wannan kadai ita ma azaba ce. Saboda haka azaba ta'zib ne, akwai ta'zib jasadi, akwai kuma annafsi, ya ji a jikinsa sannan kuma ransa ya ji ba daɗi, saboda gashi an zo an yi abin da ya kunyata a gaban mutane. Saboda haka kawo su gaban mutane a ce a yi musu bulala a nan ziyadatu tankil ne, don a ƙara musu hukumar ta yi musu zafi sosai, ta yi musu zafi sosai. Watakila wani ma zai fi son a ce an yi masa 200 amma ba a gaban mutane ba, a yi masa bulala a ninka masa ita amma ba a gaban mutane ba, sama da a yi masa a ce watakila ma a rage masa 50 amma a gaban mutane za a yi masa, ba zai so ba. Zai ce a masa 200 amma a ɓoye. Ko da za a ce za a yi maka 50 amma a gaban mutane, zai ce a'a, min 200 amma ba a ɓoye, saboda wannan ya fi ciwo ƙwarai da gaske, kuma wato zai ji kunya ƙwarai da gaske. Wasu daga cikin malamai sun ce wannan shine hikimar ma da aka ce a yi taghribu sana, aka ce a raba shi da garin da ya yi zinan ya koma can wani guri, saboda in aka bar shi a nan bayan an zo an masa haddi gaban jama'a, to abokansa da wasu abokan hamayyarsa za su yi ta tsokanarsa. Duk inda ya zauna za a riƙa nuna shi ana masa dariya, kila ana kwatanta ma yadda yake yi lokacin da ake masa bulalan ma, ga yadda yake wutsul-wutsul, da an gan shi yaro sai wutsul-wutsul ya gudu. To wannan zai ta damunsa, zai ta damunsa, wataƙila ya ɗau wani matakin da zai kuma jawo kansa wani haddin kuma, ko kuma ya ji cewa ya wulaƙanta, ya rena kansa. Wannan wulaƙantar da ya ji ya yi, ya ga cewa kan ba zai bari ma kawai ya ci gaba da wannan laifin da yake. Saboda man yahud yashulu alhawanu alai, duk wanda ya riga ya saba da wulaƙanci, to wulaƙancin ba zai zama masa komai ba. To amma aka kai shi can wani wuri da ba su san me ya faru da shi ba, sai ya zauna can har zuwa wani lokaci, nan kuma an fara mantawa. Sanda zai dawo abin ya riga ya fita daga cikin mutane, sai ya dawo da mutuncinsa, sai a ci gaba da mu'amala da shi. To wasu suka ce wannan yana daga cikin hikima. Ita kuma mace ce, to a tsare ta a gida, ka a bata fita yawo. To saboda duk wani abu da shari'a za ta ce ayi, in ka tsaya kai tunani sai ka ga cewa eh lalle akwai hikima, akwai maslaha ga shi wanda aka ce ayi wa abin haka. To Allah ya ce falyashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Kuma waɗanda aka ce su halarci gurin abin da sai aka ce minal mu'minin, da zama mutanen kirki mu'minai, saboda shi fasiki in a gaban ƴan uwansa ne fasikai ba zai damu ba, ya san duk ni ne kawai da asiri da ya tono, amma kai ma na san duk ba kaza kaza kaza, ba zai ji wani abu ba. Amma in mutanen kirki ne, su ce zumuncinsa ya zube, wanda yana gani na da mutunci, wanda ma yadda muke gaisawa da shi, wanda a ce yau gashi a gabansa an kama ni ana mun bulala kaza kaza saboda na, to abin sai ya fi masa ciwo sama da a ce wal yazhab yashhad azabahu ma ta'ifatu min al-fasiqin.
To kaga ba wani abu da zai ji cewa zai kuma dai duk ni tsautsayi ne yanzu, kuma wata rana zai hau kan, ba zai damu ba. To malamai sun yi saɓani wajen ta'ifatun din da Allah ya faɗa daga mutum nawa ne zai fara, aqallu ma yuqalu fi ta'ifa. Wasu daga cikin malamai suna ganin mutum ɗaya, daga mutum ɗaya zai fara abin da ya sama. In aka samu mutum ɗaya ma ya samu ya halarci gurin, to an samu ta'ifa. Wannan shine kaulin da ake rawaitowa daga Ibrahim an-Nakhai da Mujahid, kuma suna hujja da fadar Allah subhanahu wataala wa ta'ifatan minal mu'minina iqtatalu. Ce ta'ifatan minal mu'minina iqtatalu, ta'ifatan kaga koda mutum biyu ne, kaga ta'ifatan kaga kowanne mutum ya zama ta'ifa kenan, ka hada su sun zama ta'ifatani, mutane biyu. Saboda haka sai suka hujja da wannan ayar cewa mutum ɗaya zai iya zama ta'ifa. Wasu suka ce mutum biyu, akalla a samu mutum biyu. Wannan shine ra'ayin Ikrima da Ata, shine ra'ayin Muqatil ibn Sulaiman cikin malaman tafsiri da Zajjaj cikin malaman lugha cikin littafin Sam'an al-Qur'an wa Irabu. Wasu suka ce zai fara daga uku, mutane uku, akalla a samu mutum uku. Wannan shine kaulin Zuhri, shine kaulin Qatada. Suka ce a tsa'ifa lalle a samu mutanen da akalla za su iya dan zagaye gurin, abinda za su iya zama halka da'ira. To kaga akalla a samu mutum uku, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan. Wannan shine ikhtiyarin Al-Baydawi cikin malaman tafsiri da Abu Hayyan a cikin Al-Bahr al-Muhit da Abu Sa'ud a cikin Irshad al-Aql as-Salim, haka ne da Shaukani a cikin Fathul Qadir. Wasu kuma suka ce dole a samu akalla mutum huɗu, akalla a samu mutum huɗu adadin shaidun da ake buƙata na zina. To a samu adadin su sun halarci lokacin da za a yi masa bulala. Wannan shine kaulin Ibn Abbas, shine kaulin Imam Shafi'i radiyallahu anhu. Kamar Al-Hasan al-Basri da wasu daga cikin malamai suka ce a su kai 10, saboda wannan shine adadi cikakke, asharatul kamila, adadi cikakke su kai 10 akalla waɗanda za su halarci abin da Ibn Jarir al-Tabari yana ga kaulin farko shi yafi zama daidai, yana ganin kaulin farko na cewa mutum ɗaya ya isa. To amma shi ma yana cewa mustahabbi ne da zamana sun kai huɗu abin da ya sama, sun kai huɗu abin da ya sama, saboda abin da ake so a samar shi ne a samar da tsoratarwa. Na farko dai shi a kunyata shi, sannan kuma ya zanto akwai gargaɗi har ila yau, gani ga wane ya isa wani tsoron Allah. To shi kansa wannan yana da abin dubawa ne a wajen duba adadin. Idan aka ce mutum ɗaya ne kawai, to wannan gani ga wani ɗin ba zai samu ba, sannan shi kuma kunyata ɗin ba za su samu yadda ake so ba. Ko da kuwa tsa'ifa ɗin yana fara da mutum ɗaya kamar yadda shi Ibn Jarir Tabari yake gani. To amma a samu mutane da yawa, shi na farko dai sai ya fi jin abin a jikinsa, ya zama da mutane da yawa ne suka halarci abin. Sannan kuma baya ga wannan sai ya fi zama wa'azi ga waɗanda su kuma idansu ya nuna musu sanda ake masa horon. A makasudin cewa a halarta ba makasudinsa ba shine a yaɗa jaribarsa ba, a ce ya yi laifi iri kaza iri kaza iri kaza. Wannan baya daga cikin abin da musulunci yake so. A cikin surar zamu ga zamu zo inda Allah ce innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Zamu zo wannan ayar a can gaba. Allah ya hana yaɗa ayyukan laifuffuka a cikin al'umma, ta ba da labari abu kaza ya faru iri kaza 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 kaza, ana bayanin laifuka da suke. Allah baya son wannan. Kuma yaɗa laifuffuka da bayanin yadda ake yin su kusan tallarsu ne ake a cikin al'umma, kana tallata su ne a cikin al'umma, wanda ba su san da su ma za su san da su. Allah ya so lokacin da muka zo wannan ayar, Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu yi magana akan wannan, saboda yana daga cikin cututtukan da suke damun mu, musamman kafafen watsa labarai. Za a dinga ɗauko laifuffuka wanda wani ma bai san ana yi ba, amma sai a zo a ta tallata su. Wani mai laifin a kawo shi ma a sa masa kyamara, a sa masa speaker, ana cewa ya faɗi yadda yake yin laifinsa.
Wannan barna ce a cikin al'umma, tallan laifin kake yi, koyar da wasu kake yi waɗanda ba su san ma, wani ma bai san ana laifin ba, wani kuma da yake wani laifin da bai kai wannan ba ka ƙara masa ƙarfin gwiwa. Ni ina yin ɗan laifin nan ma an dame ni, ashe ga wani ma ni nashi ya cusa wa nawa, saboda haka sai ya ci gaba da nashi. Ko kuma yana tunanin laifin amma ba zai taɓa tunanin zai yiwu ba, sai a ringa ba shi labarin cewa wani yana kaza yana kaza yana. To wannan ba daidai ba ne, isha'atul fahisha ce. Allah subhanahu wataala ya nuna wanda suke irin wannan suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. A guji tallata laifuffuka. Amma yanzu zaka ga aje an ɗauko wani har ma a ce wai ya kuke yi, ya kuke yi, ana tambayar sa wai ya suke yi. Saboda haka yana nuna yadda suke yi. Wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske, kuma tallar fahisha ne fil ladina amanu. To wannan za ku ga cewa Allah ce falyashhad azabahuma, hukumar jarimar aka ce a halatta. Saboda an ce a yayata, dan na taba jin da dadewa wani malami an yi an masa fatawa cewa abin da ake yi a gidajen kafofin watsa labarai, in ai wani yayi laifi ana masa shari'a, a je kotu a ɗauko bayanai na irin laifin da yayi, amma je a yi interview da wasu a ce ya yake yin laifin da ku suna faɗa suna faɗa, ana masa fatawa ya ce ai wannan ai Allah ya ce wa lashhad azabahuma ta'ifatu minal mu'minin. Saboda ana so a dinga gaya wa mutane dan su shiga. Aka gaya mutane mai alheri ne, alheri ne. Kaga jaridu, kaga gidajen watsa labarai, kuma har wani lokaci ma malamai sai su riƙa faɗar jarima bi tafasiliha, ana faɗar ta in details. Ai da ya je kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza sai yayi kaza. Wannan ba daidai ba ne, kuma wannan cutar da al'umma ne, cutar da al'umma ne, ba magance laifi ba ne. Ƙara wa laifin abin da talla kake, kuma so kake ka nuna duniya cewa duk al'umma ba ta lalace. Sai ka zo kai ta faɗar wasu abubuwan ba su da yawa ma, wasu abubuwan ba su da yawa, irin zinal maharim da zaka ji an ce wani yayi wa ganwarsa ko uwarsa ciki kaza kaza, wannan ba su da yawa a cikin al'umma. Amma in kana tallata su sai suka riƙa ba da wani hoton cewa al'umma duk haka take. Sai ka lalata komai. So haka shi musulunci yana, annabi yana cewa kullu ummati mu'afa ila al-mujahirun. Duka al'umma ta ana musu afuwa banda masu fitowa karara suna bayyana. Kuma ana son satar, musulunci yana son a sitirta mutum. Man satara musliman satarahu Allah, to wanda ya sitirta musulmi Allah zai sitirta shi. To amma a nan azabahuma aka ce haddin da za a yi musu a halarci abun dan ya zamo cikin abin da za a yi musu na horarwa su, da kuma shi wanda zai zo ya halarta shi kuma ya zama masa izina. Wannan yana nuna min lokaci, amma da ɗan saura ba mu ƙare ba, sai dai mu yi haƙuri zuwa gobe insha Allah. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.